Assalamu alaikum.
Anu alaikum salam. Wai har ka me?
Cewa ta yi ba ta son rakiyan shine ni kuma na dawo.
Kuma shikenan sai ka biye mata dan ta ce ba ta so?
Goggo, kin fa san halin tsohuwa sarai. Idan na biye mata ga baki ɗaya ka zan lalace, ban ma san me zan yi ba. So take ta maida ni fa kamar raƙumi da akala.
Yaro dai yaro ne. Me ya kawo wani maganar raƙumi da akala? Ai tunda na ce maka dai ka je ka raka ta, kowace iri ce ita ko yaya take, sai kai yadda na ce da kai. Saboda ni ɗin ba dan ita ba ko?
Ki haƙuri, goggo.
A shi kenan.
Goggo, wai da Allah me tsohuwa ta zo miki da shi da har ya sa kika shiga wannan yanayi haka na damuwa?
Allah sarki. Ta zo ne saboda kai, kuma ita a tunaninta ma ba ta yi tunanin ka dawo ba. Ta zo ne ta bani haƙuri bisa abin da ya faru, kuma ta nemi haɗin kaina akan magana aurenku da kai da ita. Ta ce idan dai har kana nan akan bakanka, to tana son a tura magabata a gama magana, ita in son ta samu nema ko yau ko gobe a ɗaura auren nan.
Goggo, ba da gaske tsohuwa take ba. Ke ma kin san duk abin nan dai tana yin sa ne kawai don ta ji daɗin bakinta.
Haba musu bahu, kamar ya ba da gaske ba? Ita ta isa ta fara tunkara ta da maganar banza a matsayina na kanwar mahaifinta? Ai ba zai yiwu ba. Ba ta yi ƙarya ba, saboda ko ga zahiri nan na gani. Shi yasa ma ta ce ma rashin sani ya fi dare duhu. Amma ba na son a ce ka ci gaba da ƙullatarta, domin ko idan ka ci gaba da ƙullatarta za ka yi nadama saboda rashin inganta zumuncinku. Kuma ina tabbatar maka da cewa akwai ranar da za ka ci yatsa lokacin da wani ya samu dama irin wacce ka samu ya aure ta.